Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na yadda, ko in ce tutorial namu, yadda za ka kule wayan wani ba tare da ka taɓa wayansa ba, ba tare da ka yi komai nasa ba. Kawai abin da ake buƙata a wancan wayan, email address ɗin da yake kan wancan wayan. Bari mu je kan tutorial bidiyon mu kai tsaye. Da farko dai za ka shiga Play Store na wayanka. Idan ka shigo Play Store na wayanka, sai ka zo ka wajen search ɗin, sai ka yi searching ɗin Find My Device. Sai ka aika. Yawwa, ka ga shi, gashi nan ya fito, gashi nan, gashi nan yadda yake. Wannan shine application ɗin, wannan da kuke gani. Kasancewar ni ina da shi, kawai zan shiga ciki ne kai tsaye in buɗe sa. Idan ka shigo, zai nuna ma guri guda biyu. To wannan in already an yi amfani da shi, ka taɓa amfani da shi, to in dama sabo ne ka shigo, zai nuna ma sign in. To idan an taɓa amfani da shi, to kana so ka yi performing wani abu da sai ka shiga sign as a guest ɗin nan, sign in as a guest, as a baƙo kenan, nan za ka taɓa. Amma in ba a taɓa yin amfani da shi ba, za ka ga sign in. Kasancewar ni ina da shi, to kawai yanzu zan je kai tsaye zan shiga ciki.
So ka ga yadda cikin application ɗin yake, yanzu haka ya shigo ciki kenan. Kuma ga inda za ka shiga wajen wannan na biyu, secure device ɗin nan. Idan ka shiga, idan ka sa email address ɗin da komai, dama zai nuno ma da sunan wayan can wanda kake so ka rufe, za ka ga sunan a nan. Kuma bayan haka sai ka shigo na biyu. Message ɗin da za ka tura masa. Ko dai ka type duk abin da kake so ka tura, sai kuma number wayan da zai kira ka ya ba da haƙuri ko ya yi waye ko ya yi requesting dai a buɗe masa wayansa. Kasancewar kana gama da sa wayannan bayanan, sai ka danna secure app ɗin nan, secure device kai. Kana danna secure device, to wancan wayan zai kulle muɗib, sai dai kai ne za ka iya buɗe masa. To kasancewar ni yanzu ba so nake in rufe ba, so ba zan danna shi ba. Mun gode ba da lokacinku da kallon wannan tutorial.